Rashin kulawa babban matsala ce wadda take sa matsala tun tana ƙarama take girma. Malam Bahaushe da aka san shi da kulawa, yanzu duk wani al'amarin ya watse. A yanzu ne ko ciniki za ka yi da mutum, bai damu da komai ba illa ka siya ka bashi kuɗinsa. Bayan ka gama cinikin, ba zai bibiye ka ya ji wannan abin da ka siya shin kana jin daɗin amfani da shi ko a'a, babu ruwansa, shi kawai a siya a bashi kuɗinsa, wanda hakan kuskure ne. Idan mutum ya aurar da ‘yarsa, ba zai ɗauki sirikin nan a matsayin ɗansa ya ja shi a jikinsa ba, ya dinga masa nasiha yana nuna masa cewa ya riƙe amana, aure ibada ne ba. Ita kuma ‘yar tasa ya dinga mata nasiha akan ta yi biyayya ba, sai a koma a zuba ido. Sai an samu matsala sannan za a fara kankajere da maganganu, ya aka yi kaza, ba a san mata inda za a fara ba, wanda ba haka ya kamata a yi ba. Ya kamata a ce kana jan sirikin naka a jiki, kana sanin matsalolinsa, kuma kana yin masa nasiha a hikimance da jan hankalinsa. Ita kuma ‘yar taka ka dinga mata nasiha ta yi haƙuri, kuma ka dinga kai masa ziyarar bazata kana ganin halin da suke ciki. Amma duka iyaye ba za su yi ba. Idan ka aurar da ɗanka ko ‘yarka, sai ka koma gefe ka ƙyale su, sai an samu matsala sannan a neme ka. Wannan kuskure ne. Ya kamata a dinga bawa iyali kulawa, a dinga bawa cinikayya kulawa, a dinga ba mu'amala kulawa. Komai idan baya samun kulawa lalacewa yake. Wanda kuma malam Bahaushe an san shi da kulawa da tarairaya da tausayi da son ya ga ya kyautatawa mu'amala. Amma yanzu duka ban san inda Hausawa suka samo ɗabi'an nan ba, duk an watsar da koyarwar iyaye da kakanni da al'ada ta mutunci da koyarwar addini, duk an watsar, wanda ya kamata a dawo da wannan al'adar ta da a ci gaba da yin ta, domin ita ce hanya madaidaiciya. Aure da zargi haramun ne. Duk mutumin da yake zargi akan aurensa, to ya sani ya ɗauko hanyar kashe aurensa. Musulunci ya haramta zama kana zargin matarka ko mace tana zargin mijinta. Domin kana zargin mutum, to a zaman ku akwai matsala. Wanda yanzu akwai mazan da suke ɗaukar maganganu da ziga na abokanai, sai a kira ka a ce maka matarka an ganta a guri kaza, bayan tana gida tana zaune, kai kuma sai ka ɗau zafi, sai ka kankalanta da abin. To irin wannan matsala take kashe aure cikin sauƙi. Idan ka auri mace, yadda fa da amana ta ƙare a zaman aure, tunda kai da ta gaje ka, ya yadda ka gaje ta. To don haka idan har mace ta aure ka, ka aure ta, to amana fa ta gama ƙulluwa tsakanin ku, ta haifa maka 'ya'ya, ka zo ubansu ta kuma uwarsu, to me ya rage a tsakani? Amma sai ku dinga ba da ƙofa, musamman mazaje, ana gaya muku ƙarya da ƙarfi akan matan kuna yadda. Ku sani wannan kuskure ne. Idan har baka yarda da mace tarbiyyar ta, bai kamata ka aure ta ba. Ya kamata ku san wannan. Idan ka auri mace kai ta cikin gidanka, ka fa yarda da ita da tarbiyyar ta ne, ka ba ta amana gidanka ne. Maganar ka ce wani yana kiran ka yana sarfa yana gaya maka laifinta kana yarda, to kai baka taki gaskiya ba. Ya kamata ka san halin matarka fiye da kowa. Idan an gaya maka magana akan matarka, ka san abin da ka san abin da ba ta iya ba. Amma idan ka ga maza suna wani ɗabi'ar, sai a kira mace a waya a ta bala'i, an ce min baya kenan, musamman mutum baya gari, ya ta masifa da matarsa yana faɗa akan wani dalilin. Haka su ma matan masu maza bincike da zargi in miji baya nan ya je wani wuri, kuna yin kuskure. Mijinki ya kamata ki aminta da shi, ko laifin yake nuna baki gani ba, saboda kin bi kowa sanin halinsa. Shi ma fa ɗan adam ne, babu wanda ya tara bai cika goma ba. Duka ɗan adam mai laifi ne banda manzon Allah. Ya kamata mu san wannan, mu dinga wa juna uzuri. Idan mijinki ya kuskure ya kula mace ko wani abu, shi ba ma'asumi ba ne ba, kuma Allah ya halicce sa son mata, ki masa uzuri, sai ki gyara masa zaton sa, ki ce na san kuskure ne ko kuma a ɗabi'a ta ɗan adam ce, sai ki ga Allah ya shirya miki shi. Amma zargin miji yana.